To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, yau mun zo ga masu ciwon kai na ɓari ɗaya. Ciwon kai na ɓari ɗaya. Idan kina fama da matsalan ciwon kai na ɓari ɗaya ko kana fama da matsalan ciwon kai na ɓari ɗaya, to ga wannan hanya da mutum zai amfani da ita. Wanda in dai Allah ya yarda, in dai ya yi amfani da ita, zai magance wannan matsala ɗin. So kamar dai yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da kaltufa yake yi wajen magance matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya. Ciwon kai na ɓari ɗaya, duk da dai akwai abubuwa da yawa da suke kawo matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya. Na ɓari ɗaya akwai abubuwa da yawa da suke kawo wannan matsala ɗin, wanda in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda za a bi a magance wannan matsala ta ciwon kai da ake samu na ɓari ɗaya. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Ake cewa kaltufa, kaltufa ko kuma a ce apple cider vinegar, apple cider vinegar, apple cider vinegar, kaltufa. To in Allah ya yarda za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da shi domin a magance matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya. Ba ni da shi a nan da na nuna muku. So amma idan misali mutum yana fama da matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya, ko kuma kana fama da matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya, ko kuma kina fama da matsalar ciwon kai na ɓari ɗaya, ko kuma ɗanka ko ‘yarka ko ‘yarki ko ɗanki ko ɗan uwanki ko ƙaninka ko ƙaninki ko yayanki ko ‘yar uwarki ko baba ko mama, tom za su yi amfani da wannan hanya ɗin. Yanda za a yi shi ne za a samu kaltufa ɗin nan, sai a samu kaltufa ɗin kamar rabin kofi, sai a samu ruwa kamar rabin kofi, sai a zuba a tukunya a tafasa shi. Idan ya tafasa sosai sai a sauke, sai wanda yake fama da matsalan ciwon kai na ɓari ɗayan sai ya zo ya kawo kansa daidai inda tururin yake, ya samu ƙyalle ya rufu. Idan ya samu ƙyalle ya rufu, to wannan tururin shi zai ke shaƙa haka, ya shaƙa na minti 2. To in Allah ya yarda in dai ya shaƙi wannan tururin na wannan kaltufa ɗin da ruwa da aka tafasa, so in Allah ya yarda zai ji wannan ciwon kai na ɓari ɗayan yana sauka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.